I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Litinin 10 ga watan Nuwambar shekara ta 2025 miladiya. An tafi hutun wasannin ƙasashe, amma tabbas akwai bashi a kanmu na wasanni da aka fafata musamman a ranar Lahadi da ta gabata. Ka san a gasar La Liga muna iya cewar ma ba a yi komai ba a ranar Asabar, sai a ranar Lahadi ne aka ɓarje gumi tare da yin ba ta kashi a wannan gasa gabaki ɗaya. Madrid ta barar da maki a daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta dage domin ganin cewa ta ɗauki wannan maki da Madrid ta barar. Kuma tabbas Barcelona ta yi amfani da damar ta hanyar da ya dace, inda ta ɗinke tazara a halin yanzu. Ya koma tazarar maki 3 tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu a saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Alhajin Allah, kakan wasa yanzu ta fara ɗaukar ɗumi tun da gashi an fara zancen ɗinke tazara, fafutuka ya fara ɗaukar ɗumi a gasar cin kofin La Liga. Za mu mai da hankali 100% kan wasannin da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka fafata, yadda Madrid ta barar da maki da kuma yadda ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona ta kwashi maki a karawanta da Celta Vigo, wanda filin wasa na Celta Vigo ya kasance kamar wani gida ne da Barcelona take fuskantar ƙalubale a duk lokacin da ta dangana domin fafata wasa. Za mu ji bayanai dalla-dalla daga waɗannan filayen wasanni guda biyu, filin da Madrid ta je aka bata wuya kamar da ake bata a shekaru 3 a jere kenan, yanzu an shiga na huɗu kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu musu ɗauki ba da idika da kwantar da hankalinka. Akwai babban wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila wanda ba bai san mu ɗauke hankalinmu ko na minti guda daga wannan kara tsakanin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City da Liverpool ba a daidai wannan lokaci. Alhajin Allah, Liverpool ruwa aka ba su a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk da an kai Liverpool Ibadan ba, Liverpool sun je Ibadan dole su a wannan kara. Za mu shiga cikin wannan wasa, za ka ji ta ya aka yi ƙungiyar ta Liverpool ta ji Ibadan a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City insha Allah. Za ka ji bayanan mataki-mataki dalla-dalla, inda akan waɗannan jerin wasanni guda uku za mu fi mai da hankali a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Babu wasa, a nan ne za mu dandale duk da sauran jerin ƙungiyoyin babu wasu bayanai gaskiya. Sansanin Chelsea ne da Manchester United, ɗan wasan su na ƙasar Argentina, akwai bayanai kansu kan maganar raunuka da ɗan wasa Enzo Fernandez da shida ɗan wasan baya na Manchester United Lisandro Martinez a daidai wannan gabar. Amma dai dole mu mai da hankali kan waɗannan jerin ƙungiyoyi guda huɗu da lissafo maka a daidai wannan gabar. Ka san me? Mu faro daga gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Da zan so mu yi gasar ajin Premier, amma bari mu je gasar La Liga tukuna. Mu bar gasar ajin Premier sai daga bisani. Eh, ƙwarai ku da gaske. Mu je gasar cin kofin La Liga tunda Real Madrid ce ta fara murza wasa a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda huɗu gaba ɗaya a daidai wannan lokaci. Madrid ta fara murza wasa, ta barar da maki a karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Rayo Vallecano afuwa, inda aka karkare wannan wasa babu ƙwallo ma a raga gabaki ɗaya wasan. Kamar yadda muka yi tsammani, wasa ne da tabbas ka sani Madrid za ta sha wuya a cikin sa. Yasa Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe zaki kurra yake ga nan data wai a ci gaba da bayani ayi waye yana ta jawabi don ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta barar da maki, Barcelona ta yi amfani da dama. Ta riga miki wai shirin sa ya ɓaci, ya ji haushi, menene menene Madrid da ya kamata a ce an duke su, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kuma ƙwallon biyar ya kamata a ce ta zira. Nace masa kar dai ka zama da na mutanen mu ka ce baka da godiyan Allah. Yawwa, ka ci wasa kana maganin ƙwallo kaza kake so ka ci, to shine dai kai gode wa Allah, kai ka samu nasara kawai shikenan alhajin Allah. Amma ba maganar gaskiya shine Real Madrid wuya ta sha a karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano. Kuma dama abin da muka tsammani kenan a bayanin da ni idan baka manta ba, na ce tabbas wasa ne wanda zai kasance wasa mai wahala, kuma Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan Real Madrid shi da kansa ya bayyana haka. Ina ga Ilyas Awwal yana tura musu jawabe-jawabai a Snapchat ba. Wala ban tsaya na mai da hankali ba ne kawai, ban ma zauna ba ne ga baki ina ta sauri sauri, ka san Litinin ya zo, aiki ya riga da ya zo, don haka komai za ka yi dole ka yi shi a gurguje saboda ka yi nazarin yadda za ka kwanta ka tashi da wuri. To shine lissafin. Amma kar ka damu, yanzu tunda an tafi hutun wasannin ƙasashe zan samu lokaci insha Allah za mu tattauna. Kwarai ku na san ƙarshe za ka ci a kori Xabi Alonso ne kawai, ƙarshen zancen ka kenan na sani, amma ya saka maka har da gula. Vinicius Junior ma ya fara wannan kara, wanda duk da fara waɗannan wasa da waɗannan jerin ƴan wasa guda biyu suka yi, na gaya maka ƴan wasan gaban nan shiru kake ji. Babu wani lissafi guda ɗaya da zaka gani ka ce gashi nan Real Madrid tana ƙoƙarin aikata wani abu a guraben gaba a tawagar ƙungiyar a wannan wasa da suka murza, ko shakka babu. Shine kawai inda matsalar take a daidai wannan lokaci na gaya maka.
Ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid Arda Güler, duk da kana iya kallon wasan ka ce babu wasu damammaki gaskiya da Madrid ta samu, amma fa duk da haka akwai wani ƙwallo da Arda Güler ɗan tima mai tsaron raga ture kafin hutun rabin lokaci. Kaga ƙwallo da ɗan wasa shi ma na bayan Real Madrid Raul Asensio aka saro ta da kusa da sata da ka a ragar cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Duk da su ma fa Rayan ba su wasa ba gaskiya. Rayan sun kai hare-hare ƙwarai da gaske wanda Thibaut Courtois kafin hutun rabin lokaci shi ne ce ci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Amma na ga maka matsalar ita ce in ka kalli Kylian Mbappe ba za ka ce ga wani abu dai domin tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan wasan ba. In ka kalli ɗan wasa Vinicius shi ma haka, har da Jude Bellingham ban ji ga kowa a cikin su ba. Hasali ma har da su Rodrigo da aka sako daga bisani da su Brahim Diaz da suka fita, babu wani mutum ɗaya da ya taɓuka wani abin kirki, musamman a waɗannan mintuna 45 na farko da Xabi Alonso aka tafi hutun rabin lokaci aka dawo ya sauye-sauye a wannan kara. Shi ma fa Alonso fa sai a hankali gaskiya. Eh gaskiya ka san ni nake kare shi, amma tun da kaji na ce ma sai a hankali to gaskiya sai a hankali. Dan tabbas na fahimci sauyin da ya na Zara Dogo sai da ya cire shi Dean Huijsen saboda katin gargaɗi da ya karɓa ya sako dan wasa Eder Militao. Haka lissafin ya kamata ya kasance. Saboda kana neman sakamako ne daga cikin wannan kara, dan haka dole ne ka dage domin ganin cewa ka tabbatar da dan wasan ka bai samu jan kati ba kuma ka tsiratar da mutuncinka a cikin wannan kara. Shi yasa wannan sauyi da wuri saboda Zara Dogo sai da ya jira. An riga an bashi jan kati sai ya jira a ga yanayin da abubuwa za su kasance. Amma ya sako Eder Militao lissafin yayi. Amma lokacin da ya zama na cewa kana neman ƙwallo a raga, kana neman ƙwallo a raga Alonso, sai ka cire ɗan wasan tsakiya ka sako ɗan wasan tsakiya, sai kai ba Ruben Amorim ba saboda Allah, haba da Allah. Ka cire ɗan tsakiya ka sa, kai da zaka cire ɗan tsakiya ka sa ɗan gaba saboda ka fita neman wasa. Ni na kai maka da yi ka sauye sauye sun fara tafiya wani abu wani abu, nake ka ni fa na ruɗe gaskiya. Nace bari an fara mai da hankali na kan karawan City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kafin in kammala ruɗewa gaba ki ɗaya. Idan na ruɗe za a samu matsala. Yau ya zama na cewa ban fahimci me ake annabi ban gane me ake a can ba, to da dare sai zo ci tsakani da Allah dai. Nace gaskiya bari mai da hankali na kan wasan Liverpool kawai. Amma bayan shigar dan wasa Dani Ceballos, sada Balance ma da ya shigo ba wani abu Madrid din suka yi ba. Ni shine abin da ya dame ni. Nace to yanzu tsakani da Allah da ka sako hada balance menene abin da kake so ai ko so kake hada balance ya dinga ɗauko ta daga nesa nesa ne kam. Kaga da wasan ta tafi bayan hutun rabin lokacin da mafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano sun bi Madrid hada damammaki. Magana ta gaskiya. Wala sun ba fi Madrid haɗa damammaki, sun fi Madrid yaƙi da ganin cewa sun fita neman wannan wasan ma gabaki ɗaya. Kylian Mbappe kan ma ya rasa gaba ɗaya ma wani gurbi yake buga ne, ina yake Allah kaɗai ya san mar. Jude Bellingham shi kuma mai da hankali domin yin abubuwa da yawa a tsakiyar filin nan da kuma yunƙuri na ganin cewa ya sa Real Madrid ta wani abu ta ɓangaren tsakiyar nan. Ba wani abu da ya faru billahi lazi na ga maka. Kuma ni abin da ya dame ni shine ko lokacin da ya saka haɗa balance maganan gaskiya ga Endrick abinci ga ɗan wasa menene sunansa Gonzalo Garcia abinci duk bai saka su ba, kawai an bar suna ta wani motsi na banza da wofi. Kuma matsalar shine shi da kansa Alonso wai da aka tambaye shi bayan karkare wasan me yasa ƴan wasan suka yi motsi ba saka sai ya ce yana da ƴan wasan gaba masu nagarta a filin wasa wanda suka aikata abubuwa na haɗari da dama a wannan kara. Nace a'a, irin waɗannan wasanni idan sun kurmushe Alonso zaka ɗauki lamba 9 ne ka saka. Saka Gonzalo Garcia mutumin da ya lashe takalmin zinari a gasar cin kofin Club World Cup da Chelsea har gobe suke gadara sun ci ba. Saka shi mana. Ka saka shi zai maka yaki a cikin akwatin yadda 18 abin da Mbappe ba zai iya baka ba. Zai ce a saro kullu iska zai dasa su da ka a raga. Mbappe ba zai iya baka ba. Maganar gaskiya ko Endrick din ma ba zai ba, na ga maka. To saka shi, saka shi ka ce masa ka je ka yaki duk abin da aka samu akwatin yadda 18 ya zama na cewar ka mayar da shi naka. Amma Alonso yake shi yana da ƴan ƙwallo masu nagarta wanda sun haɗa abubuwa da ya ka haɗari a cikin akwatin yadda 18 na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina, wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano. Gaskiya mun raba hanya da Alonso. Alonso bai daidai ba, maganar gaskiya bai daidai ba. Kwarai ko da gaske bai daidai ba ko wani minti guda ina ga maka. Wala na ga maka sauye-sauyen da yake kawai ni ma sai na gane cewa akwai damuwa. Madrid kawai dai wasan nan gabaki ɗaya sai a hankali ne gabaki ɗaya. Dama irin waɗannan wasannin idan har ya zama da cewa kai sabon mai horaswa ne ka zo sansanin ƙungiya suna faruwa. Suna faruwa, maganar gaskiya suna faruwa kuma duk ana ganin irin waɗannan ababen ko shakka babu. Amma kuma a irin wannan lokaci da ya zama na cewar fafutuka a babbar gasa irin gasar La Liga ta ɗauki ɗumi, irin waɗannan wasannin suna iya ja maka asarar da za ka yi nadamanta a ƙarshe ko shakka babu. Da ga maka ni da na je ma na kalli wai ya cire ma Federico Valverde ya saka Trent Alexander-Arnold, nace to wataƙila dai a samu wani abu ne ma a wasan gaba ɗaya.
Nace to bari dai mu gani, shi ma Trent Alexander-Arnold din sai a hankali, duk da Alonso ya bayyana cewa dan wasan yana buƙatar wannan hutun wasannin ƙasashe da aka tafi domin ganin cewa ya samu ya taka wasanni da kyau ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a sansanin atisaye tare da samun cikakkiyar lafiya, ya samu lafiyar buga wasa 100% shine fatar mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan hutu da aka tafi, wanda dama ce mai kyau ga Trent Alexander-Arnold domin ya da kan ganiyarsa 100% ya ci gaba da taka wasanni. Kaga Courtois da shi da Federico Valverde sun karkare wannan kara da matsaloli ba. Sauya dan wasa Federico Valverde nan da aka yi rauni ne samu, kuma Alonso shi da kansa ya tabbatar da cewa raunin ma ba irin wanda ya samu ba ne a karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ya ce sabon rauni ne gaba ɗaya. Don haka dole sai an zauna an yi bincike na musamman akan raunin kafin a san ina ne akalar ababe suka sauya a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid kan raunin wannan dan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya yi bayani dalla-dalla. Na san daga lokacin da na fara bayani zuwa yanzu waɗanda suka tsine mara a faifan bidiyon nan sun yawa gaskiya. Sun yawa, amma ni kaina na amince ya kwafsa. Na ga masu magana dangane da maganar son zuciya da Alonso ka cikin sansanin Real Madrid. Ka san me? Ba maganar son zuciya ba ne ba ko in ka kalli 'yan wasan tsakani da Allah ne maganar ɗan wasa Gonzalo Garcia da shi da Endrick tabbas wannan na yadda akwai son zuciya dan yana son Kylian Mbappe kuma baya so ga wani abu da zai yi domin ganin cewa ya ba Mbappe haushi. Akwai wannan yana tsoro kada ya zama da cewa ya taɓa zuciyar Kylian Mbappe ya saka shi ya samu wani takaici a cikin ransa saboda yana so ya lallaɓa gwarzo tauraron ɗan wasansa a cikin sassanin Real Madrid. Kana iya fahimtar sa akan wannan ɓangaren, amma kuma ƙorafi da ake na su Rodrigo, a san Rodrigo ya buga wasa ta kusa 30 yanzu bai sha bol ba. Mu ga maka gaskiya, wallahi buga wasa ta kusa 30 bai sha bol ba. Kuma zance na gaskiya shine ko ni ina matuƙar son Rodrigo a cikin sassanin Real Madrid na ga maka. Amma kuma abin da Vini yake ba tawagar Rodrigo ba zai iya ba da wannan ba. Kuzari da yake saka, tashin hankali da yake kawa, Rodrigo shi ya fi so a ɗauki ƙwallo a haɗa ka ba ni in baka. To irin abin da Mbappe ke so kenan shi ma. Mbappe shi kuma ya iya duka. In zari zugar za a yi zai. In a ɗauki ƙwallon a fita duk zai yi duka. Zai ɗauki ƙwallon kuma ai ba ni in baka, ya iya zunzurutun ƙwallon gaba ki ɗaya. Shi yasa shi da kowa aka haɗa shi ana iya samun matsala a samu fita kuma ya zura ƙwallaye ƙungiyar ta Real Madrid ta samu abin da take buƙata. To amma Alonso ina na ga maka ya rasa ma shi menene ma abin da yake so a cika. Wannan wasan da tuno da shi dai gaba ɗaya ma ruɗewa nake ga maka ni ma, saboda gaba ɗaya wasan hargitsi ya yawa a cikin sa. Ina ga maka. Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid shi da kansa ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yi gwagwarmaya a wannan kara, amma shi ya bayyana cewa ba wannan ba ne karo na farko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yi gwagwarmaya a wannan filin wasan, inda ya bayyana cewa ya yi tsammanin haka, kuma tun da dama kakan da ta gabata ma irin wannan ƙalubale suka fuskanta kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Alonso ya bayyana cewa tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano sun buƙaci ababe da dama daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan wasan, inda mai horaswan ya bayyana cewa tabbas bayan hutun rabin lokaci komai yana iya faruwa a wannan kara, la'akari da rawar da ita ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano ta taka kamar da mai horaswan ya bayyana. Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci ya tabbatar da cewa dole ne a halin yanzu lissafin zai sauya a wannan hutun wasannin ƙasashe da aka tafi domin ganin cewa sun gyara ababe, duk da ya jaddada cewa yanzu watan Nuwamba ake, akwai tafiya mai tsayi a gaba tukuna har yanzu. Na ce a'a, ai irin ana maganar tafiya mai tsayi, tafiya mai tsayi, haka zaka ga tsayin ya maka tsayi sai ga an tsaya da kai. Wallahi tallahi ba a gangara an gangare da kai ba, ka tsoka tsaya ka tsaya a tsaye. Shine matsalar da ake tsoratar maka Alonso. Na ga maka irin waɗannan wasannin suna faruwa kuma za su ci gaba da faruwa kuma za su faru a cikin kakan wasa ta bana da ake ci gaba da tafiya ana murza wasanni. Amma kuma idan sun faru kana buƙatar 'yan wasan ka masu nagarta tashi su tsaya domin ganin cewa sun baka sakamako a irin wannan lokacin. Magana kenan gaba ɗaya. Su Mbappe wannan shi ka gane Madrid ba ana maganar shekara 2.5 rabansu da su buga wasanni biyu a jere ba tare da sun zura ƙwallo a raga ba. Kana da Mbappe haka a cikin togarka. Maganar gaskiya to shine bayanin kenan, abubuwan sai hankali ba sai hankali. Duk wani mai korafi akan wannan kara musamman akan mai horaswa Xabi Alonso ban ga laifinsa ba. Korafinsa yana daidai kan matakin da ya dace ko shakka babu a cikin sassanin wannan ƙungiya lijin Allah. Shine kawai bayani. Eh kware ko shine kawai bayanin dalla dalla a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan gabar, amma suna buƙatar hutu. Ka san daga zaran ƙungiya ta shiga gwagwarmaya, maganar gaskiya shine in har akwai inda za a bi domin ganin cewa an samu hutu ko abu nan. Kuma ga Madrid ta samu wannan hutun na hutun wasannin ƙasashe.
Za su je ƙungiyoyin ƙasashen su ɗan taka wasa, su ɗan saki jiki kafin kuma su da sansanin Real Madrid ɗin bayan an ɗan manta da wannan gwagwarmaya, kafin a nemi hanyar da za a bi domin ganin cewa an shawo kan wannan matsala. Dan fa tabbas duk ƙungiyar da take son lashe kofuna ba za ta yadda ta buga wasanni guda biyu a jere ba tare da ta samu nasara ta kuma zira ƙwallo ba a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance mutum da. Ka san me, mu nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, karawarta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo, wanda ita ma Barcelona abin da aka yi tsammani shine za ta fuskanci tashin hankali kara da Celta Vigo, amma ta ba mara kunya dan ta yi abin kanta a wannan karawan ƙwarai da gaske, inda ta samu nasarar doke Celta Vigo da ci 4-2 a wannan wasa da suka fafata. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kamar na faɗa, tabbas ta samu nasarar doke Celta Vigo, inda ta kwashi maki 3 tare da ɗinke tazarar da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan karar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo. Ka san me, wannan wasan ya ƙayatar da ni. Wala na ji daɗin sa 100%, musamman ma farkon wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Babana ba ta kashi kenan, in ka ji ana ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini, abin da ya faru kenan a farkon wannan kara, musamman ma mintuna 45 na farko gaba ɗaya. Barcelona tana ci, Rayo tana warwarewa, Barcelona tana ci, Rayo tana warwarewa, haka aka dinga tafiya. Ku zira mu zira, ku zira mu zira. Duk da tabbas tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wannan salo na Hansi Flick din ya ba da kyautar ƙwallaye guda biyu nan kyautar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo, wato a menene sunan su, a Celta Vigo a wannan kara gaskiya. Wallahi kyauta ne, ba wani dogon zance ma na ga maka. Yawa kyauta suka bayar cikin kwanciyar hankali, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya zama da cewa sun riga sun saka kansa a matakin dole lalle lalle sai sun ci gaba da zira ƙwallaye domin ganin cewar ƙungiyar ta Rayo Vallecano bata dakatar da su a wuri guda ba. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wannan bugun da kasi mai tsaron gidan da aka bata, bugun da kasi mai tsaron gida ne. Babu wani dogon muhawara. Abubuwa guda biyu. Na farko shine dan wasan hannunsa ba jikinsa, ya fito da hannunsa. Magana ta gaskiya. Abu na biyu kuma shine Marcos Alonso bayan fito da hannunsa, ƙwallon tafiyar da take tana tafiya za ta tafi zare ne. Ko kuma ka saka hannunka ka tare ƙwallon a cikin akwatin yare 18 ɗinka, bugun da ka sai mai tsaron gida ne. Ba ma wani dogon zance na ga maka, zance ma ya riga ba ma sai ɓata lokaci muna jawabi ba. Kai mu ajiye wannan bayanin, bugun da ka sai mai tsaron gida Lewandowski ya zira ta, babu wani dogon zance da ya wuce wannan na ga maka. Shikenan magana ya riga da ya ƙare. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wannan ƙwallon ya sanya ta gaba a wannan kara. Amma ka gani da hauragiya da nuku-nuku ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona sai ta tabbatar da cewa ta ba da ƙwallo. Wannan ƙwallon kamar ya kamata ce ba ci su ba. Ga da ɗan wasan ya zira ƙwallo a gabansa da mugun gudu ba. Ta yi yawa ba ya kamata a ce Szczesny ya fito ya ɗauka. Duk da haka ya ce aka yi 1-1. Ƙwallo na biyu ma haka. Ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kai, amma Lewandowski ma ne kamanta. Babana wannan ƙwallon da Lewandowski ya sha lamba 9 kenan. Kai in kana kusa da Ferran Torres ka kira shi ka ce masa ya dinga kallon irin waɗannan ababen da Lewandowski kai kaga cin ƙwallo a wurin kuwa. Babana Rashford ya kawo ƙwallo ɗan bala'in nan. Ƙwallo ta fito, Lewandowski ya ce to shikenan bari ka ga yadda ake tsakanin ƙafafuwan mai tsaron kafa ko sai yi mutanen wallahi kawai ya taɓa ƙwallo shikenan sai zare. Iyawa ne, nagarta ne kaɗai zai iya baka wannan, sai gogewa irin na ɗan wasan gaba. Lewandowski idan har ya kasance ya samu cikakkiyar lafiya, Barcelona tana iya samun kanta a daidai lokacin da Rafinha ke shirin dawowa cikin sansanin wannan ƙungiya domin ganin cewa an ci gaba da murza wasanni. Daga nan ma duk da haka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo sai da ta samu hanya kuma ta ƙara zira ƙwallo, amma Iglesias ɗin nan ya sha ball na gama kai babana. Iglesias ya sha ƙwallo ƙwarai da gaskiya wannan kara, amma daga nan wasan ya kasance ɓangare ɗaya ne kawai. Da Lamine Yamal, kaga Yamal yarinyar nan ta bar shi wallahi tallahi yaron yayi hankali yanzu. Kaga wasa uku a jere kenan fa, wallahi wasa uku a jere na ta bazare na ga ba kai jama'a. Allah in kun ga wannan mai sunan ta wai yarinya duk wanda ya haɗe da ita ya mare ta. Yauwa dan bata kyauta ba gaskiya. Ta zo kawai ta riƙe yaro tun da ta tafi ma komai ya shiru, yaron kawai bol yake. Ba wani surutu, ba wata hayaniya, zallan zunzurutun leda kawai ake taka akan ciyawa. Shikenan ba wani dogon zance bayan wannan. Yaro ya samu kaka la ilaha illallah. In ka tuno da ƙwallon da Yamal kawai ke buga yanzu dole ka ji daɗi yaron ka, saboda yaro ya dawo sai wallahi. Ya ɗauke duk wanda na ga maka ya kawo shawaran a shawo kan Yamal a saka shi ya rabu da yarinyar nan. Allah ya saka masa da alheri, shine abin da Allah ya sa musulunta. Shine abin da za mu ce ka wallahi tallahi, saboda ya taimaka. Kada ga yaro yanzu kawai ƙwallo hagu da dama ba ruwansa, a kowane kafa ta zo ma za a tsinto ta azare. Shine daɗin abin kenan. Wallahi yaro shi yasa yanzu kawai lissafi ya kankama, ko ma an tashi a wasu Yamal baya magana ma da manema labari. Anya ba yarinyar nan ba ne dama take zuga shi ke ta suruce surucen nan ba. Kaga yanzu ta tafi shi kenan ba. An samu zaman lafiya. Wallahi tallahi na ga ma ƙwallo kawai a zare.
Barcelona daga nan kuma ana da wallahi ni dai wannan kakan wasan ina ga tun watan Satumba ban ga wani wasa da Barcelona ta taka rawa a mintuna 45 na biyu kamar da ta yi a wannan karan ba. Tun daga mintin farko da alƙalin wasa busa wasu yake an dawo, tun daga nan Barcelona ta mamaye ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo. Saboda a wannan lokacin na tunanin to shikenan, ai Celta Vigo suna nazari na cewar kada su bari Barcelona ta ƙara ƙwallo don ta sani daga zarar sun ƙara ƙwallo magana ya riga da ya ƙare. Amma Barcelona ashe a wannan lokacin damuwanta ba ƙwallon ba ne, damuwanta ta riƙe wasan ne kawai gabaki ɗaya. Frenkie de Jong ya tashi ya tsaya yake to shikenan a zuba a gani tunda Pedri baya nan bari nuna muku nima abin da na iya. Wala haka aka riƙe ƙwallon aka yi ta lele kaci da ita ba ni in baka zo ka karɓa jamus aka suka dinga yi in ga maka. Suka riƙe wasan, suka mamaye wasan, suka maida wasan nasu. Kuma sun sani dama ƙarin ƙwallo kawai suke buƙata domin ganin cewa sun binne wasan gabaki ɗaya magana ya riga da ya ƙare. Suna ƙara ƙwallo sun sani sakamako ya samu. Kuma abin da ita Celta Vigo take tsoro kenan. Babana Rashford yana saro wannan ƙwallon, Lewandowski yana dasa ta da ka ƙwallaye uku rigis a ragar ƙungiyar ta wato Celta Vigo. Nace lissafi ya riga da ya kankawa magana ya ƙare, maki uku asusun ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Magana ya riga da ya ƙare. Abin da ake buƙata kenan dama suka ci gaba da riƙe wasan kuma duk da haka. Daga nan Frenkie de Jong ya karɓi jan katinsa. To kuma a nan ne lissafin ya ƙara dawowa sabo a cikin sansanin wannan ƙungiya. Duk da na tunanin bayan wannan jan kati da ɗan wasan ya karɓa lissafi yana iya kwaɓewa ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar, amma duk da haka sun gara wasan. Yauwa sun gara wasan. Duk da shi kansa mai horaswa Hansi Flick ya bayyana cewa abin takaici ne karar a fili jan katin ɗan wasa Frenkie de Jong ɗin saboda yanayin yadda ya samu jan katin, amma fa tabbas ya taka rawa a wannan kara ya kuma nuna muhimmancinsa a cikin sansanin Barcelona. Rashford fa ana ƙorafi a kansa, amma wannan wasan gaskiya tashi ya tsaya. Eh dama haka ake so. In har an yi ƙorafi a kanka baka kaza baka kaza sai ka gyara. Yauwa kuma ya gyara gaskiya, ya yi ƙoƙari wajen tara abokan kara a gida wannan pressure ɗin a turance tare da ba da tallafin zara ƙwallaye guda biyu. Yanzu haka a wannan kakar Marcus Rashford shine ɗan wasan da ya fi ba da tallafin zara ƙwallo a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Lewandowski ya zara ƙwallaye uku rigis a rakai. Babana ɗan wasan gaba na gaskiya fa ɗan wasan gaba na gaskiya ne. Ka manta in aka ce maka wancan mugun nan kenan, shegen lamba 9, ka manta da zancen. Lewandowski kenan. Wala iyawa ne kawai yayi magana a wannan wurin, nagartansa ne ƙara fito da ita ƙarar a fili, ya nuna a Barcelona abin da ta kewa lokacin da yake fama da raunin nan da yake fama da shi. Shikenan Ferran Torres ya jira, wallahi babba babba ne, yaro kuma yaro ne, dole sa kuma ya jira babba idan yana taka rawa a filin wasa. Lewandowski dan wasan gaba na ƙungiyar ta Barcelona ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar a daidai wannan lokaci dole ne su zauna su sharhi dangane da yanayin da suke fafata wasanni suke gwagwarmaya tare da inganta abin da suke a cikin filin wasa kamar yadda dan wasan ya bayyana. Dan wasan ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ta Barcelona ba ta taka rawa ko na minti guda wajen tare gida kamar yadda dan wasan ya bayyana. Ya bayyana cewa tabbas yanzu dama ce a gare su wannan hutu da aka tafi domin ganin cewa sun gyara ababe tare da nuna nagartarsu a filin wasa daga zaran an dawo. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya bayyana cewa kungiyarsa ta tafka kurakurai da dama a mintuna 45 na farko, amma da aka dawo sun yanke waɗannan kurakuran sun daina tafka su gabaki ɗaya. Flick ya tabbatar da cewa ɗan wasa Rafinha da shi da mai tsare raga Joan Garcia har ma da Pedri duk za su da bayan hutun wasannin ƙasashe karawar wasa da za su murza na gaba a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ka ji wannan zancen ko maimaita maka? Ya barin maimaita, barin maimaita, barin maimaita. Hansi Flick ya bayyana cewa ɗan wasa Rafinha da shi da mai tsare raga Joan Garcia da kuma ɗan wasa Pedri duka za su da bayan hutun wasannin ƙasashe kamar da mai horaswa ya bayyana. Ka ji labarin yanzu idan Pedri da tawagar nan ya shiga tsakiyar fili, Rafinha ya buga can wajen ya dawo, Rashford yana zira ƙwallo, amma na ga maka manta abin da Rafinha zai baka fa baya kusa ko na minti guda da abin da Rashford yake bayarwa yanzu. Wallahi na ga ma ba maganin wasa ba. Ga Lewandowski ya murmure, ga Yamal ya samu saitin kansa ta dawo. A da daga hutun wasannin ƙasashen nan kawai yanzu kar ma aji. A da kawai a zo a ci gabar fafata wasanni alhajin Allah. Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya bayyana cewa tabbas ya ji daɗin rawar da ƙungiyar su taka a mintuna 45 na biyu a wannan kara inda ta samu sakamako tare da ɗaukar maki uku da tafi da shi gida a wannan kara. Kai mu rabu da Barcelona mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. An binne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, an murƙushe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, an kuma ba su ruwa a filin wasa na Etihad. Ana ruwan sama dama a filin wasa, kawai an danna kansu ne a cikin ƙasa, a cikin ciyawa, gonan shinkafa aka ba su ruwa daidai wannan gabar. A yanzu haka fa da nake zanta da kai mutumi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta riga ta sha kashi a jerin wasanni fiye da yadda ta sha kashi ma a kakan wasan da ta gabata. To yanzu a jere ma an duke su wasa huɗu a wajen gida, a jere ma an duke su. Shi da kansa Abba kira ne yake alhajin Allah akwai matsala.
Ni Jamil B Adam ma ya rubuta min wani abu ya turo, ban ma san me ya rubuta ba. Buhari lafiyayye ma wa ma ya san ma me ma yayi oho masa, shi ma kansa bai sani ba. Wallahi na bai ma san ma menene abin da ya faru ba. To su alƙasin kuma yare aka a Lagos oho wa ya sani ko yana ƙasan gada za ka yana bacci, Allah ma kaɗai ya san mar. Ba wannan Liverpool shirme ne. Ka je a ko ina ne ka ce ni na gama Liverpool shirme ne. Billahi lazi na ga maka. Pep kawai yayi amfani da su ne, yayi biki na samun nasara a wasanni da ya fafata a matsayinsa na mai horaswa, wasansa na 1000 kenan kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bayan ɗan Barcelona su Alhaji Adu wasu zakin kura su ne suke zuwa suna hanya wai Pep ai ogansu ne, yaransa suna kaza, ba mutuwa da kai ka manta ga wanda ainihin ogansa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Barcelona 'yan kalan dangi ne da Allah a wannan al'amarin. Ku je ku zauna inda kuke. Jeremy Doku babu irinsa a Barcelona fa. Babu na ga maka santsi wallahi tallahi yadda ka san kuɓewa haka ya dinga shiga tsakanin ka a Doku da sheke. Amma duk ba mu san da hatsarin sa haka ba sai da ya kama Liverpool na ga maka. Kono wai ka duba wannan Kono Bradley wai bi ne ga gare masa kuma ka kalli yadda Doku ya dinga shiga yana fita da shi. Tsakani da Allah ne. Amma maganar gaskiya a cikin wannan wasan, alhajin Allah an buga ƙwallo, an buga ƙwallo kuma tabbas bayani shine ƙwallo ne wanda ya kayatar, ba irin wannan ƙwallon zamanin da ake buga na shiririta da hayaniya, a ta maganar bugun kusurwa, bugun tazara, a jifan ƙwallo jifa mai tsayi, ai kaza. Ka san me, an buga irin ƙwallon da Pep yake so ne, an buga irin ƙwallon da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City take so a wannan kara. Kuma wallahi kace za ka taka tare da City a irin wannan ƙwallon ba tare da ka zo da wani salon ka na dabaran ka da zaka jirkita musu lissafi ba, wallahi wahala zaka sha. Billahi lazi wahala zaka sha. Na ga maka wannan zunzurutun ƙwallo ne ko aka tsaya aka buga a cikin ta. An ajiye ƙwallo akan cawa, an murza ta da kyau, an yi bani in baka, an yi lelegaci da ƙwallon, an raba ta gabas da yamma, kudu da arewa. Abin da suka kenan. Kuma tabbas in ka lura yanayin yadda ɗumin wasan ya tafi, ya tafi ne akan irin matakin da City take buƙata. Wallahi na gaya maka maganan matare abokan kara a gida ba ma shi ba ne lissafin jerin ƙungiyoyi guda biyu gaba ɗaya. Wallahi baya cikin lissafin su. Kawai daga yanayin yadda kaga tawagar Pep, ka kalli dan wasa Rayan Cherki, ga Phil Foden nan a tsakiyar fili, ga Bernardo Silva, kai ma ka san me suka fito yayi. Sun fito buga sun surutun ƙwallon ne kawai su. Gashi su ma Liverpool suna da wasu irin wani dan ƙwallo Florian, ko me sunan shi Florian Wirtz ne ko me ne, waye ma shi oho ma wa ma ya san masa. Sun ɗauki wani wai me waye ne tsakiyar fili, waye ba ma suka saka oho, su kaɗai ne suka san me suka sa. Billahi lazi na ga maka amma 'yan City nan sun ajiye ƙwallon a ƙasa suka murza ta suka gwada musu cewa kai mu fa ko ba ma ƙoƙari mu ba sa'an ku ba ne gaskiya. Yawwa don 3-0 ai babba babba ne, ai yaro kuma yaro ne gaskiya. Ko kakan da ta gabata Liverpool a wannan filin wasan ba su doke City 3-0 ba, ko Anfield ba su doke su 3-0 ba, amma su sun gwada musu babu wani sauran imani. Abin da kuma da kakan da ta gabata ce zamanin kamuko. Ɗan wasa Erling Haaland ƙwallon da ya zira na farko a wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu, idan ka kalli ta zaka ce ƙwallo ne irin wanda ake na zamanin da. Wallahi yanayin lokaci ma da ɗan wasa Matheus Nunes ya samu a ɗaya ɓangaren nan, ya taka ƙwallon ya juya ya gyara ta, yayi kamar zai saro ƙara gaba kafin ya saro ƙwallon, ya nuna maka cewar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba su shirya buga wannan wasan ba gaskiya. Ƙwallo ne wanda aka zira ta cikin sauƙi ina gaya maka. Kafin wannan lokaci ka kalli yadda City suka mamaye wannan kara. Da Allah ka kalli Salah da shi da menene sunansa Florian Wirtz ne ko da Hugo Ekitike a ɗaya ɓangaren, yanayin da aka karɓi ƙwallon. Nico O'Reilly nan yanayin da suka fito da ka gane a wannan lokacin ka Liverpool irin mun sallama ne, ku je ku yi abin da kuka ga dama. Abin da suka musu kenan. Wallahi abin da suka musu kenan, mun sallama sai abin da kai kawai shikenan. Suka fito da ƙwallo aka kai ta Nunes ya saro ta, Erling Haaland ya disa ta da karaka cikin sauƙi. Wannan ƙwallon ta nuna irin haƙuri da City suka nuna akan ƙwallon, irin yanayin da suka lallaba ƙwallon, irin yanayin da suka lissafa abubuwa gabaki ɗaya a cikin wannan kara har wannan ƙwallo ta fito gabaki ɗaya. Babana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City tabbas ta nuna cewar tabbas ita ƙungiya ce wacce ko da Erling Haaland baya zira ƙwallo akwai ababe daban-daban da suke ɗauke da su wanda suna iya kasa a cikin wasanni. Bayan nan Jeremy Doku ce ƙaryan ku ɗan bala'i da haka wai fa Erling Haaland ya zubar da bugun da kasi mai tsaron gida ba. A haka da yanzu 4-0 ake zance. Wallahi daga Doku kawai shiga yake na fita har bugun da kasi mai tsaron gida ya samu. Aka ajiye ta Erling Haaland ya zubar yake ba komai mu je zuwa zan ramu ƙwallon. Dan Allah in tambaye ka, dan Allah menene abin da Konate yake a wannan wurin? Ya mai da ƙwallon wahalan ya zira ne ko ku a yayi ƙoƙarin cire ƙwallon ne ko kuma menene abin da yake ƙoƙari da wannan ƙwallon a wannan wurin? Erling Haaland fa bai ma ni wala kulli niyyarsa ƙwallon ba za ta zo wajen sa ba ne ba. Ya saki jikinsa ne kan ƙwallon ta dake kansa da jikin kansa. Shikenan. Shi ko na ruwansa dama uban lissafi na ruwansa shi damuwarsa dama kawai ƙwallon duk ya duk tsili a tsinto ta ne a gidan kifi kuma ya saka. Magana ya riga da ya kare wallahi na ga maka.
Babana Doku ƙwallon da ya sha nan har yanzu yana kallon ta. Ya ɗan yi walanke luwa ya shiga ya fita, ƙwallo a raga kawai ɗan bala'i. Wallahi Doku ya zama mai. Doku ya zama mai ina ga kalli shirman ƙwallon da Van Dijk ya je gyara wa Nico Gonzalez, wannan ƙwallon fita za ta yi ba. Nico Gonzalez ɗin nan kawai lissafi na ga maka yakan kama a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Yanzu haka Doku a wannan kakar wasan yana da ƙwallaye uku tare da bada tallafin zira ƙwallo huɗu. Liverpool ba sun gagara tare shi. Gidan biki kenan, ɓangaren shinkafan gidan biki, ɓangaren tsaron baki. Wai wannan Bradley ni abin da yake bani mamaki. Wai bi ne gagare masa komai ba? Bradley nan fa. Sai dai Allah ya ji kan musulmi kawai mutumina. Shine kawai abin da za mu ce a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tabbas kana iya cewar an kai su Ibadan. Ƙwallo da ɗan wasa Virgil van Dijk, kaftin ɗin ƙungiyar Zira, wanda ƙwallo ne mai muhimmanci da ya kamata ce ta warware wannan ƙwallo da wato ɗan wasa Erling Haaland na zira na farko, kuma tabbas da wasan ya sauya wani fasali ne ma gabaki ɗaya. A rahoton da hukumar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ta wallafa a shafukanta na sada zumunta, sun tabbatar da cewar ƙwarai da gaske a cikin bayaninsu ɗan wasa da menene sunansa, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, tunamin sunansa mai da Andy Robertson. Andy Robertson bai taka wata rawa, ko in ce ya taka rawa wajen ganin cewar ya tare abin da mai tsaron raga yake gani a wannan karawa, kuma ya tsaya ne kai tsaye a gaban mai tsaron ragan ya tare masa ganin wannan ƙwallo da aka daso ta da ka a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Bayanin su kenan, wanda ita kuma dokar ta bayyana cewa ababe guda uku ne ya kamata ce wanda yake satar gida kada ya zama da cewar yana ƙalubalantar ƙungiyar da take da mallakin ƙwallo. In kana da ƙalubalantar ƙungiyar da take mallakin ƙwallo, ko kuma ka shiga matakin da ya kamata a ce ka ba da wani matsala wa ƙwallon da aka bugo, kana satar gida, to tabbas in har ka ƙalubalanci ƙwallo, tabbas wannan ƙwallon satar gida ce za a kashe ta. Ko kuma ka yi yunƙurin taɓa ƙwallon, satar gida ce za a kashe ta. Ko kuma ya zama da cewa ka ba da wata guduma muhimmiya wajen ganin cewa kana satar gida kuma ka tallafa ƙungiyarka da zira ƙwallo. A wannan wurin maganar gaskiya mutumina, mu tsaya mu yi maganar gaskiya. Yawwa, mu tsaya mu yi maganar gaskiya. Duk waɗannan ababen da lissafa babu abu guda ɗaya da ɗan wasa Andy Robertson ne baya gaba mai tsaron raga, bai taka wata rawa a wannan ƙwallon ba. Hasali abin da ya kawai cire jikinsa ya akan hanya, shi kenan magana ya riga da ya ƙare. Wannan alƙalin wasan Chris Kavanagh ne suke gaya masa ko menene, karawan City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves kakan wasan da ta gabata, irin wannan abin ya faru sak. Bernardo Silva ya cire jikinsa akan hanya, ya zara jikinsa akan hanya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta zira ƙwallo a wannan lokacin kuma ya ba da ƙwallon. Bayaninsa shine babu wani abu da ɗan wasan yayi wanda ya tare mai tsaron raga, ko ya hana ƙwallon, ko ya hana mai tsaron raga taɓa ƙwallon, ko ya hana mai tsaron raga kai ga ƙwallon, ko kuma ya ƙalubalanci mai tsaron raga a wannan wurin. A nan wurin menene Andrew Robertson ya ƙalubalanci ɗan wasan mai tsaron ragar City Gianluigi Donnarumma, ya tare masa ganin ƙwallon, ko kuma ya je ya wani fafutuka na ganin cewa ya ba da wata guduma na musamman domin tare mai tsaron raga ya kai ga wannan ƙwallon? Ba bai yi ko ɗaya ba. Dan haka wannan ibadanni shi da kansa Arne Slot irin wannan bayanin ne shine bayanin da ya ce shi bai fahimci dalilin da yasa aka kashe wannan ƙwallon ba, kuma alƙalin wasan shine yawa kuna ibada shine kawai abin da zan ga muku a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan gabar kawai ta kwakwashe ku, ba kuma yadda kuka iya sai dai haƙuri. Amma fa Liverpool yanzu matakin lissafin ta ya koma ɗaya ne kawai, sun koma daga wajen 10 yanzu an koma ɗaya, saboda karawansu da Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, tabbas ababen da suka bayar a wannan karan ko kusa da wannan abin ba su zo ba a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Babu kuzarin, babu ƙwarin gwiwar, babu nagartan, babu wani abu. Kuma ba su kama da wata ƙungiya wadda za ta iya taka tare da jerin ƙungiyoyi da za su yaƙin neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakar ba. Alhajin Allah, yanzu haka fa an zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ƙwallo 17 a zare. 17 ina gaya maka aka zira musu a raga. Wallahi ni dai ƙungiyar da aka zira mata ƙwallo 17 bayan wasa 11 ban san ta ina za ta iya taka tare da Arsenal wanda ƙwallo 5 kacal aka zira mata ba. Ban san ta ina za ta iya taka tare da City wanda ƙwallo 10 kacal aka zira mata ba a raga a wannan kakan wasan ya zuwa yanzu. Ɗan wasan ma gabaki ɗaya babu wanda yake wani abin kirki. Florian Wirtz shirme shuru, ba wani abu da yake ba komai ina gaya maka. Ya haɗu da 'yan gasar ajin ba Madrid ba ne, wallahi ba Madrid ba ne. Yawwa, Ekitike da shi da Mo Salah yadda ka san an sake su sun buga wasan ma kuwa ina da tambaya, a'a sun buga wasan ne. To shine dai ɓangaren tsaron baya ko babbar matsala ce gaskiya. Wallahi ana ta bayanin in Robertson ya dawo za a samu sauƙi, kai ya dawo an samu sauƙi, Kerkez ɗin nan shiriri ta ne yanzu ban sani ba Robertson ɗin ne ko Kerkez ɗin, oho a'a Van Dijk ne ko Konate, Allah kaɗai ya san masa. Ga can me sunansa Conor Bradley ya haɗu da Doku kawai ya zama doki.
Sai ɗauka amma Zafi da ya ƙoƙari ya tura bugun daga sai bazari gida, amma bayan nan mallam ya karɓi ƙwallaye, wallahi na ga maka ya karɓi ƙwallaye, abin sai hankali ba. Kai, tura suka ce wai mutanen Makka 'yan kudu suka ce wai ino easy. Kabiru Karama zai gane abin da ke faɗa, wallahi ino easy. Shine abin da ya faru da Liverpool na ga maka a wannan karan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Allah kiyaye na gaba. Eh, sirsin dai ne Allah, kowa zai karɓi rabansa ba, ka kwantar da hankalinka. Kowa rabansa zai zo, kuma tabbas ɗin rabon ka zo wallahi sai ka karɓa. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ya yaba tawagar Liverpool, ya ce su ne zakaru yanzu haka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, don haka ƙungiyarsa ta taka rawa kuma ta cancanci yabo kamar da Pep Guardiola ya bayyana. Pep ya tabbatar da cewa a daidai wannan gabar ya ji daɗin rawar da ƙungiyarsa ta taka, duk da a mintuna 45 na biyu na wannan karawa sun ɗan yi bacci kaɗan, amma duk da haka ne ba shi da takaici ko na minti guda kamar yadda bayanai suka tabbatar. Pep ya tabbatar da cewa shi ne daga gogewarsa a gasar ajin Premier, daga ganin ababen da ya gani da kuma ababen da ya sani, ya sani cewa kakan wasa tana da tsayi a wannan gasar, don haka tabbas kowace ƙungiya ce wacce ya zama da cewa ta dage ta kuma kyauta an taka tare da ita har zuwa mintin ƙarshe a wannan gasar, to tabbas ita ce a ƙarshe take iya samun sa'a domin ganin cewa ta lashe wannan kofi a cewar Pep Guardiola. Yace don haka babu magana haƙuri, za su ci gaba da tura, za su ci gaba da yaƙi domin ganin cewa a ƙarshe sun samu sun girgiza wannan kofi, la'akari da irin waɗannan bayanan nasa. Ɗaya ɓangaren kuwa, Arne Slot mai horar da 'yan wasan Liverpool, ba mu sani ba dai ko a wannan karan salon da suka yi tsammani shi aka buga da shi ko ba shi ba, dan ka san ya ce ai Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa irin salon da suka yi tsammani za su zo da shi suka zo, don haka shi yasa suka doke su. Shi da kansa ba ya sa ƙafa ya shure ƙoƙarin da suka yi. Yanzu dai gashi mun gani Pep da tawagar 'yan wasan sun kai su makarantar allo, sun ce tabbas bayanin su gaskiya ne. A to shi ne dai tun da gashi su sun zo an buga zuzuka Liverpool da yayi, Allah ya sauke kawai, kai dai Allah ya sauke. Mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ya tabbatar da cewa wannan farkon wannan makon ta kasance farkon mako mai kyau, amma kuma ƙarshen makon ya kasance ƙarshen mako mafi muni kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Ya ce tabbas a kodayaushe karawa da City a gidan City tabbas abu ne mai matuƙar wahala, amma kuma kakar da ta gabata sun zo wannan filin wasan sun yi nasara da ci 2-0, inda suka zura ƙwallo a bugun kusurwa tare da tabbatar da cewa a ƙarshe sun samu nasara a wannan karan. Amma dai a wannan karan ya bayyana cewa tabbas su kan ba su da uzuri, sai dai su yi ƙoƙari na ganin yadda za su inganta ababai kamar da mai horaswa ya bayyana, inda ya bayyana cewa ba wai sai ya buƙaci wannan wasan ko kuma sai ya kalli wannan wasan kafin ya sani cewa ƙungiyar ta Liverpool tana buƙatar ta inganta kanta ba. A cewar mai horaswa, ya ce tabbas rawar da suka taka rawa ce wanda ya kamata su inganta ta, duk da shi ya bayyana cewa ana kallon ababe marasa kyau ne a tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, amma shi yana ganin ababe masu kyau wanda zai iya ɗauka domin ganin cewa ya gyara tawagarsa daga zarar an dawo daga hutun wasannin ƙasashe. Yace aikin ka kenan, a lokacin da ake ganin masu muni sai kai ka ga masu kyau, sai ka ɗauko su ga yadda za a yi domin ganin cewa kun gana da ɗan wasan ka kun inganta abin. Eh, amma idan ba haka ba dai gaskiya a shagon Bala Special ana soya nama an ce a sa gurasa uku, Abba ya sa hanta, kaga an samu damuwa. Wallahi na ga maka an samu damuwa. Shi ma Alkasim haka muka ji a Lagos ana ya kawo kaza ya kawo wani abu daban. Wallahi to ya za a yi? To Buhari lafiyayye kuma da shi da Jamil bi Adam an je gona an je su saka shinkafa ne ko menene aka je sun je sun fara shuka dawa a sanyi a watan Disamba, me za ku noman rani za ku tsakani da Allah ne. A to ba mu sani ba, kasan abubuwan in sun ɗan ruɗe duk irin waɗannan abu suna iya faruwa, suna iya faruwa ka, amma lissafin ne haka ya zo sai haƙuri. Ba laifin City ba ne, ka gane ai, aiki ne ya bi ta kanku. Haƙuri kawai za ku yi, aiki ne ya bi ta kanku. Allah kiyaye na gaba shine kawai abin da za mu ce a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Golden City, Golden City, mun tafa mu gaskiya, kun yi ƙoƙari, kun yi ƙoƙari, kun yi ƙoƙari gaskiya. Ku uku da nema fa, a ba ai babba ba sa'an yaro ba ne, wallahi mun sani, wallahi mun sani. Kai mu karkare bayanai inda dan wasa Enzo Fernandez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci yana cikin matuƙar zafin ciwo saboda raunin da yake fama da shi, inda ya tabbatar da cewa yana fatan zai murmure kafin ya dawo ya ci gaba da fafata wasanni wa ƙungiyar ta Chelsea bayan hutun wasannin ƙasashe, inda ya bayyana cewa fatan sa kenan a halin yanzu. Lisandro Martinez tuni shi ma dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina domin ci gaba da karɓar atisaye tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar, inda Manyu take fatan cewa atisayen da zai tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina zai fi tallafa masa domin ya murmure ya dawo fagen daga da kyau a daidai lokacin da Ruben Amorim ya buƙaci dawowarsa tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A daidai wannan gaban da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.